Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Abin da ake gudu kashi na uku. Zaune take akan abin sallah tana addu'a tana zubar da hawaye. Bata taɓa tsammanin ganin wannan makamanciyar rana ba a rayuwarta. Babu Abubakar, ga cikinsa a jikinta ba tare da aure ba. Yau da cikin aure ne bata san irin soyayya da gatar da Umma da Mama Yalwa za su nuna mata ba. Ashe haka ake ganin bambancin rayuwar wadda aka shafa wa Fatiha da kuma wadda ba a shafawa ba? Gashi dai duk abu ɗaya suka yi, amma mai aure sai ta zama tauraruwa har idan bata yi cikin ba a ta korafi ana jin tausayinta. Ita kuma gashi kuskure ɗaya tak ta yi cikin da ba a buƙata, gashi ta mahaifiyarta ma tana nuna mata kyama. Lalle aure ibada ne, zina kuma ƙazanta ce. Wani kukan ne ya zo mata da ta ji cikinta yana kukan yunwa. Yanzu idan ta ci abinci abin da yake cikinta ma zai samu? A hankali ta shafi cikinta zuciyarta na ƙuna. Wayyo Allah, Allah ka ji kan Abubakar, ya Allah ka karɓi tubanmu. Abin da ta faɗa kenan cikin raunanniyar murya wadda ta gama dashewa don kuka. Akan abin sallar bacci ya sace ta tana rungume da Ƙur'ani. Gari na wayewa ta riƙa jin muryar su Umma a kicin ana ta dafa abinci, wanda take tunanin cewa na sadaka ne da za a kai gidan kwamishina. Tana son fita amma tana jin tsoron abin da zai biyo baya. Duk wannan tashin hankalin wata muguwar yunwa take ji, sai dai ko za ta mutu ba za ta fita neman abinci ba. Sai wurin ƙarfe 10 ta ji gidan ya ɗan yi shiru. Tana nan zaune Anti Binta ta shigo ɗakin. Ita ma dai ba sakin fuska ta yi ba, ta shigo ɗauke da filet ɗin abinci da leda fiyo wata. A gaban Asma'un ta ajiye ta jiyo, ko gaisuwar da Asma'un take mata bata amsa ba. Sai da ta fita ta fashe da wani irin kuka. Rana ɗaya tak sai ta ga Asma'un duk ta zabge idanuwanta sun yi ciki kamar ta shekara a kwance. Tana jin tausayinta, sai dai dole ne a nuna mata kuskurenta. Abincin da ta kai mata ma babu wanda ya san ta kai, sai da ta yi kuka mai isarta sannan ta bi bayan su Umma da suka riga suka fita zuwa gidan rasuwar. Gab da za su shiga gidan ne Umma ta ji Mama Yalwa tana cewa almajirin da ya kawo abincin ya mayar musu da abincinsu ba ta so. Dama ta san tun faruwar al'amarin jiya dole mama ta canza mata. Da sallama ta shiga tare da yin kamar bata ji abin da Umman ke faɗa ba. Ita kuma kunya ganin Umma ya sa ta yi saurin barin gaban kulolin abincin. Haka suka gaisa kowa fuskarsa a cunkushe, su Umma suka samu guri suka zauna. Babu mai cewa kowa komai, dama to ai gidan rasuwa ne. Mutane kuma 'yan kallo suka taru suka zuba musu ido. Haka ce ta kasance, kullum Umma za ta yi abincin sadaka kuma su je gidan su zauna sai la'asar su koma gida. Tsakaninsu da Asma'u kuwa ko kallonta ba sa yi, duk da tana fitowa ta gaishe su. A rana ta shida ne da daddare wata dattijuwa cikin 'yan uwan Umma ta ce to ya kamata dai su zauna su yi magana akan lamarin Asma'u. Umma ta ce kai ya goggo, yanzu mu me ya rage mana banda zubewar mutunci. Goggo ta yi ɗan murmushi. Bara'atu, na yi tunanin ke mace ce mai hangen nesa da tawakkali. Me kike tsammani ga yarinyar da take cikin yanayi na Asma'u, a ce kowa ya juya mata baya? Idan abin ya ishe ta dole za ta yi tunanin nema wa kanta mafita, ko da kuwa mafitan nan ta halaka ce fiye da halin da take ciki a yanzu. A kwanakin nan duk wanda ya kalle ta ya san tana cikin damuwa, kuma muna fatan ta yi nadama. Kamata ya a sake tambayar ta lallai ta faɗi gaskiya game da cikin nan don a san matakin ɗauka. Kowa na ɗakin sai ya yi na'am da shawara. Dama Shema'u ta namijinta ya mata faɗa akan rashin kula Asma'u da take yi, ya gaya mata hakan ba shine mafita ba. Umma ce ta ce a je a kira Asma'u. Gabanta na faɗuwa ta shigo ɗakin, kowa ya zuba mata ido. A can gefe ta zauna idanta a ƙasa. Anti Binta ce ta ce Asma'u, ki dubi girman Allah da halin da kike ciki, ki faɗa mana gaskiya game da cikin jikinki. Kai a sunkuye ta sake nanata musu cewar na Abubakar ne. Take ran Umma ya ɓaci, ta ce ta tashi ta fita. Ji take ina ma Asma'u ta ce fin ƙarfi aka yi mata da ta tausaya mata. Amma da jin bayanin ta kasan abin ba haka ba ne. Shawara aka yanke jibi bayan an yi kwana 7 da rasuwar su je su sanar da iyayen Abubakar. Haka kuwa aka yi. Da yawa 'yan biki sun koma Wushishi, sai 'yan kaɗan da suka rage saboda abin da ya faru. Haka ma babu wanda ya sake zuwa daga gidan Hajo, dama ba su sa aka ba. Umma da Anti Binta ne suka je, sai gwaggonsu da Asma'u. Mama na ganin su ta haɗe rai, amma haka Umma ta daure ta buƙaci ganin su ita da Alhaji Adamu. Har Abdulhalim da Nasiba suka zauna a falon. Bayan an nutsu gwaggo ta gabatar musu da dalilin zuwansu. Alhaji Adamu ya gyaran murya ya soma magana. Duk wannan bayanin na ji shi tun ranar da Abubakar ya rasu. Ina sane na shiru har sai an share makoki. Ba zan ɓoye miki ba Hajiya Bara'atu, wannan labarin ya yi matuƙar muni a gare mu baki ɗaya. Sai dai kuma tsakani da Allah wanda ake abin dan shi baya raye. Maganar Asma'u ita kaɗai ba za ta sa mu karɓi cikin jikinta a matsayin nasa ba. Yau da yana nan ne sai ya karɓa ko kuma ya kare kansa.
Tunda ya fara magana Umma ta soma zubar da hawaye. Alhaji, duk mun shaida Asma'u babu wanda take sauraro sai Abubakar. Idan kuka guje mu a wannan lokacin ban san inda zan yi ba. Dangin babansu dama ba ƙaunar mu suke yi ba. Ku ne dai a garin nan kuka tsaya mana kamar ƴan uwa. Mama ta katse ta. Magana ƴan uwantaka da cikin shege fa bata taso ba. Kamar yadda baba ya faɗa, da Abubakar yana raye sai mu ji ta bakinsa. Amma babu yadda za a yi a karɓi cikin nan kawai don Asma'u ta ce nasa ne. To a bari ta haihu mana sai a gwada a tabbatar da zancenta. Abdulhalim ya faɗa yana kallon Asma'u, don shi gaba ɗaya tausayi take bashi. Mama ta ce zan ci mutuncinka wallahi. Idan an bari ta haihu an ga na ɗan uwanka ne kai zaka karɓa ka riƙe? Sha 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 kawai. Dalla tashi ka fita. Baba ya ce yanzu ina zaune kike wannan abin yalwa. Sannan ya juya ga su Umma. Ki yi haƙuri Hajiya Bara'atu, amma babu yadda za mu saboda babu ƙwaƙƙwarar shaida. Idan har kina buƙatar taimako kin san ni mai taimaka miki ne ko da yaushe. Yana kaiwa nan ya tashi ya shige ciki, mama ma ta bi bayansa, Nasiba ma ta tashi babu wata magana da suka ji mai daɗi. Umma da Asma'u sun sha kuka, haka suka tashi suka tafi gida jiki babu ƙwari. Asma'u tana tausayin halin da ta jefa mahaifiyarta a ciki. Aiko suna zuwa gida hawan jinin Umma ya tashi aka yi asibiti da ita. Kuka dai ya ƙi ƙarewa a gidan, kuma da za a tafi asibitin sai aka ƙi zuwa da Asma'u. Sai bayan Isha suka dawo, Yasar ne ya shigo ɗakin Asma'u ya kira ta fuskarsa babu walwala. Tana tashi ya mata wani kallon banza. Idan kika kashe mana Umma wallahi sai na yi miki abin da baki taɓa tsammani ba. A razana ta kalli yaron da ta bawa shekaru 4, wanda tsakaninta da shi kullum girmamawa ce. In dai Yasar zai iya mata haka to kowa ma dole ya tsane ta. A sanye ya tabi bayansa. Yanayin da ta ga Umma sai da ta bata tausayi sosai. Ta shiga ɗakin tana faɗin Umma ya jiki. Maimakon ta amsa mata sai ta ce mun yi magana da wata ma'aikaciyar asibiti. Ta ce gobe mu kai ki ƙarfe 10 na safe a cire cikin. A tsorace Asma'u ta miƙe tsaye tana kuka. Umma kada zunubin ya mana yawa. Ga laifin ciki ga kuma na kisa. Don Allah Umma ki janye. Saukar mari ta ji mai zafi a kumatunta daga Jafar. Marin bai gama shigarta ba ya ce banza, ana son a taimake ki zaki yi mutane shirme. Wa zai sake kallon ki idan kika bari kika haihu? Dubi yadda kika tarwatsa mana gida. Ki bari a cire cikin nan in dai ba nema kike ki karasa zubar mana da mutunci ba. Shema'u ta taso ta riƙe kafaɗar Asma'u. Cire cikin nan shine kaɗai maslaha a gare mu baki ɗaya. Waye zai ɗauki ɗawainiya yake da ta abin da zaki haifa? Haba Asma'u, ki bari mu ji da baƙin ciki ɗaya mana. Ku ƙyale ta dai, ku bari ta nuna mana iyakar mu. Asma'u da kin san irin raɗaɗin da nake ji a zuciyata da baki buɗe bakinki ba ma. Wallahi na yi nadamar haihuwarki. Ina ma barinki ne tun kafin ki zama mutum, da daina ga irin wannan baƙar rana ta dalilinki. Umma ta faɗa da kuka mai sauti. Hankalin Asma'u ya sake tashi sosai da jin abin da Umma da ke ƙaunar ‘ya'yanta take faɗa a yanzu. Durƙusawa ta a gabanta tana kuka da roƙonta akan ta yafe mata. Anti Binta ma mai jin tausayinta sai ta ce ta tashi ta fita ta ba su guri. Tana bakin ƙofa ta ji Jafar yana cewa ko da ƙarfin tsiya sai sun kai ta asibitin an cire mata, ko kuma likitan ta zo har gida ta cire. Umma dai bata sake magana ba, amma sauran kowa ya amince. Har gwagwana cewa ai akwai wasu sauyoyi da basu riga sun faɗa a asibiti ba da ta je Wushishi ta kawo an bata, su ma za su sa cikin ya zube. Kasa tsayuwa ta a bakin ƙofar ta koma ɗaki. Ita da Abubakar sun yi kuskure babba, amma tabbas zubar da cikin nan ƙarin laifi ne. A yanda ta janyo wa gidansu ɓacin rai da ɓacin suna a duniya, to ba za ta so ta zama silar ƙarin zunubi a gare su ba a lahira. Da wannan tunanin ta janyo akwati ɗaya cikin na lefanta ta haɗa 'yan kayayyakinta ta zuba a ciki. Ɗan kuɗin da ta samu na biki da sauran kuɗinta ta saka a jakar hannu mai girma, sannan ta ciro wasu sarƙa da ɗan kunne da awarwaro daga wata durowa, duk ta sa su a ciki tare da wasu 'yan kaya kala uku. Ko kaɗan bata rintsa a daren ba. Asubar fara Jafar da Yasar suka buɗe gate suka tafi masallaci. Ita kuma ta samu ta lallaɓa ta fice daga gidan ta yi hanyar titi. Tsakanin gidaje ta riƙa bi don kada ta haɗu da idon sani idan an fito daga masallaci a ganta. Ta jima tana tafiya zuciyarta cike da fargaba. Ba ita ta iso titi ba sai da hasken rana ya ɗan fara bayyana. Jefi-jefi ababen hawa suke wucewa, don ma titin nasu na Hotoro wurin wucewar matafiya ne. Kusa da wani kanti da yake a kulle ta shimfiɗa ɗan kwalinta ta yi sallah, sannan ta koma titi ta tare ɗan sahu. Sai da mai ɗan sahun ya ƙare mata kallo sannan ya mata magana. Hajiya ina zuwa ne? Tasha za ka kai ni. Ta amsa tana ƙara rungume jakarta da akwati. Garin Kano kuma mai tasha da yawa, ai sai ki faɗi wacce za a kai ki. Sai da ta yi tunani sannan ta tuno tasha ɗaya. Kai ni ta unguwa uku, nawa zan baka? Yadda direban ɗan sahun ya kula kamar a matse take ya sa shi cewa ka 200 tunda kin ga safiya ce yanzu. Babu musu ta zuba kayanta ta shiga tana ƙara rufe fuskarta da hijabinta. Sai da ta sauka ta fara rarraba idanu domin bata san inda za ta je ba.
Ummanta 'yan Niger State ce, to amma ta san zuwa yanzu duk 'yan uwanta sun gama jin labarin komai, idan ta je gurinsu ma ba tsira ta yi ba. Tana cikin wannan tunani ta ji ana cewa azaran mutum ɗaya, azaran mutum ɗaya. Ko dogon tunani ba ta yi ba ta nufi motar da sauri. 'Yan kamashuwa sun fara baibaye ta ana tambaya ta ina za ta je. Da shigar ta motar direban ya zo ya gama surutansa da 'yan uwansa direbobi ya tada motar suka harba titi.
Har ƙarfe 9 babu motsin Asma'u. Anti Binta da Jafar da za su kai ta asibiti sun riga sun shirya. Umma ta ce a je a tashe ta, idan ma bata yi wanka ba ta zo su tafi in sun dawo ta yi. Aina'u da aka tura ta dawo ta ce bata ganta ba. Sai Shema'u ta ce koma ki sake duba, kila tana ban ɗaki. Ki ce mata ta yi sauri ita ake jira. Da gudu Aina'u ta dawo ta ce anti ban ganta ba, na duba ban ɗakin ma a buɗe yake. Umma na jin haka ta ce a je a dubo ta, ƙarshen ta ta ɓuya saboda bata so a je asibitin. Da farko Yassar da Aina'u ne kaɗai suka duba ɗakunan da ban ɗakin suka dawo suka ce basu ganta ba. Hakan sai ya soma tsorata Umma. Kowa ya tashi a ruɗe suka shiga neman ta. Ganin babu alamun za a same ta a gidan, Shema'u ta kira wayarta. Ta yi mamakin jin muryar Walida. Bayan sun gaisa Walida ta ce ai wayar tana hannunta. Wai tun ranar da abin ya faru zance ya fara bazuwa mahaifinta ya zo har gidan ya ɗauke ta. Ranar kuma da aka maida Asma'un asibiti sai ya ce ya haramta mata zuwa gidan gaba ɗaya. Shema'u ta yi kasaki har Walida ta gama mata bayani, sannan ta ce za ta turo ya sai ya karɓi wayar. Tana juyawa Umma ta kalle ta a tsorace. Kada dai ki ce min sace wayar akai. A'a Umma, tana gurin Walida. To ina Asma'un ta shiga? Ni Bara'atu daga wannan sai wannan? Da gudu Jafar ya dawo falon ɗauke da wata takarda a hannunsa wadda ya gani a tsakiyar gadonsa Asma'un. Jiki babu ƙwari ya miƙa wa Umma ta karɓa hannunta na rawa. Umma ina roƙon gafararki. Lokacin da zaki karanta wannan takardar na yi nisa da gida. Na yi nadama da baƙin cikin halin da na saka ku a ciki. Sai dai na ɗauki komai a matsayin ƙaddara. Na tafi ne saboda bana son ku ɗauka wa kanku zunubin kashe rai. Zan haifi abin da yake cikina da izinin Allah, kuma zan kula da shi ba tare da na faɗa wata mummunar rayuwa ba. Ki yafe min kuma ki ci gaba da yi min addu'a. Allah ya haɗa mu cikin aminci. Sannan ina mai ƙara tabbatar muku cikin nan na Abubakar ne. Ku yafe mana. Asma'u. Kuka mai sauti Umma ta sa wanda ya sa Shema'u saurin karɓar takardar ta karanta. A take ita ma ta fashe da kukan. Umma sai sambatu take saboda tsabar tashin hankali. Asma'u ki dawo, wallahi babu mai cire miki cikin. Ki dawo na yafe miki. Ina za ki je ke kaɗai a wannan duniya da amana ta mana ƙaranci. Duk wanda yake gurin sai da ya tausaya wa Umma. Dama da mayafi a jikinta ta ce Jafar ya ɗauko mata mukullin motar ta ya zo su fita neman Asma'u. Nan da nan kowa ya fita aka fara karaɗe unguwa. Sai ga su gidajen ƙawayenta da tashoshin mota da hotonta suna ta tambayar ko an ganta.
Ƙarfe 10 na safe a ƙofar shagon mai gyaran waya ta yi wa Kasim. Dan mai shagon ma a gurin ya same shi. A ransa ya ce, "O, ɗan anaci ya iso. Allah dai ya taimake ni na gama masa gyaran wayarsa." Da fara'arsa ya ce, "Ranka ya daɗe, ai yanzu nake shirin kiranka idan na buɗe shago. Ni baka da abin da zaka faɗa min. Gyaran waya sati guda kuma na biya ka, amma kai ta min yawo da hankali." Gefe ya matsa mai shagon ya buɗe. Cikin wata ‘yar durowa ya ɗauko wayar Kasim wadda sikirin ɗinta ya fashe tun ranar Alhamis da ya iso garin Zamfara ya miƙa mai. Duba wayar ya tabbatar ta yi sannan ya masa sallama ya fita. Bakin titi ya koma inda ya ajiye motarsa. Yana shiga ya kira mahaifiyarsa. Bayan sun gaisa ya sanar da ita yanzu wayarsa ta gyaru za ta riƙa samunsa. Dama ta wani yake ara a ofis ɗinsa ya sa sim ɗinsa ya kira. Ƙaramar wayarsa kuma tana gurin ƙanwarsa da ya bawa kafin ya taho. Bayan ya yi sallama da ita ya kira namba Abubakar. Kullum idan ya ari waya sai ya gwada amma sai ya ji ta a kashe. Dariya kawai yake ce, "O, ango kenan, wato an ɗauki hutun waya." Sai dai bayan kwana 3 yana gwadawa sai abin ya fara damunsa. Ya fara tunanin ko an sace wayar ne. To da yake ta aro yake amfani da ita shi yasa bai matsa sosai ba. Yau kuwa ya sa'a yana gwadawa ta shiga, sai da ta kusa tsinkewa sannan ya ji an ɗauka. Ko magana bai jira an yi ba ya ce, "Haba mutumina, daga aure sai ka yadda ni? Na yi ta kiran ka bana samun ka, gashi wayata ni ta lalace. Ya madan, ina fatan dai kuna lafiya." Shiru yayi saboda ya ji ba a yi magana ba. Hello? Abubakar baka ji na ne? Ya ɗan cire waya yana dubawa ko gyaran ne bai yi ba. Daga ɗaya ɓangaren ya ji an ce Kasim. Murya ta yi kama da ta Abubakar sai dai bai tabbatar da shi ɗin ba ne. Riƙe waya ya ji an sake kiran sunansa sannan ya amsa. Ango me ya same ka ne? Na ji muryar taka ta so ta canza min. Abdulhalim ya haɗiyi yawu sannan ya shafa kansa yana tunanin ta yadda zai faɗa a Kasim abin da ya faru. Kasim ni ne Abdulhalim. Dama Abubakar ya faɗa min an yi maka transfer a wurin aiki da ƙarin girma. Sai a lokacin Kasim ya yi ajiyar zuciya da ya gane mai maganar. Wallahi kuwa babban yaya.
Ai da yake ka san ko wata ba a yi ba da bani kwari, dole hakan ya sa na tafi.
Dan yanzu laifi kaɗan zan iya yi a kore na a aiki, daga ƙarin girma a ce na fara wasa da aiki. Yana dariya yake magana sannan ya tambayi ina amininsa ango. Shiru Abdulhalim ya yi na ɗan wani lokaci sannan ya ajiyar zuciya. Kasim, Allah ya yi wa Abubakar rasuwa a ranar ɗaurin aurensa. Wani duhu-duhu Kasim ya fara gani, da ƙyar ya iya cewa, kai, ƙarya ne wallahi. Abubakar ɗin? Abubakar fa nake nema. Ƙaninka, me wannan wayar? Abdulhalim ya san za a rina. Abubakar da Kasim abokai ne tun aji ɗaya a firamare. Cikin nutsuwa ya labarta wa Kasim abin da ya faru. Tamkar ƙaramin yaro haka Kasim ya riƙa kuka. Har wani zazzaɓi ya ji ya kama shi a lokacin. Sai da ya ɗan gyaran murya ya ce, ina Asma'u? Tana gidansu, Abdulhalim ya bashi amsa a taƙaice. Kasim ya alƙawarin zuwa Kano a satin idan ogansa ya bashi dama. Dama mahaifiyarsa bata samu zuwa bikin ba saboda ciwon kafar da take fama da shi. Ƙanwarsa kuma ita take jinyarta. Kila shi yasa basu ji zancen rasuwa batun da suna sha nono. Daga nan suka ajiye wayar, Kasim ya tafi ofis. Duk wanda ya gan shi ya san yana cikin tashin hankali. Ko da ya je gurin ogansa da hawaye a fuskarsa ya faɗi buƙatarsa. Labarin ya taɓa zuciyar ogan shi sosai. Take ya bashi damar ya tafi ranar ya dawo wata Lahadin. Gidan da aka bashi ya je ya canza kaya cikin ƙanƙanin lokaci ya kama hanyar Kano. A Kano kuwa ana can an bazama neman Asma'u. Umma ta yi kuka har ta gaji. Hajja da 'ya'yanta kuwa haka suka zo gidan suka yi mata abin da suka saba. Har cewa suka ita ta tura ta yawon karuwanci. Da zancen ya je kunnen Mama Yalwa kuwa ko kaɗan bata ji daɗi ba. Haka ma baba da sauran 'yan gidan. Sun tausaya wa Umma sosai. Har baba ya ce zai ba da cigiya a kafafen yaɗa labarai. Shiru Asma'u na zaune a mota banda addu'a babu abin da bakinta ke ambata. Tana daga gefe ta ja hijab ɗinta ta rufe fuskarta. Sun yi nisa sosai ta ji wani a gaban mota yana ta tsaki da zage-zage. Na kusa da shi wanda da alama abokinsa ne ya ce, ya dai Bala, ya kake taiwa mutane tsaki ne? Wanda aka kira da Bala ya nuna masa wani hoto a wayarsa. Ka duba don Allah, ka ga yadda ake rashin imani a duniyan nan. Dubi fuskar yarinyar nan, kai ka ce idan aka saka mata hannu a baki ba za ta ciza ba. Hankalin sauran 'yan mota gaba ɗaya sai ya koma kan jawabin Bala. Shi kuwa ya ci gaba da maganarsa cikin ɓacin rai. Wai yarinyar nan ce ranar ɗaurin aurenta ta kashe mijinta, saboda ya gano tana da ciki kuma ya ce ba nasa ba ne. A cikin gidansa fa aka tsinci gawarsa ta buga masa guduma a ƙeya bayan an kai ta. An ce yanzu haka ma tana hannun hukuma. Shegiya, Allah ya sa su harbe ta. A hankali Asma'u ta ɗaga kai ta kallo hoton da duk 'yan mota sai da suka karɓi wayar suka gani. Gabanta ne ya faɗi sosai da ta ga hotonta. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci an canza labarin gaba ɗaya. Ba ƙaramin mamaki ta yi ba da ta ga hotonta ita kanta da yanzu ba ta da shi a wayarta. Mutane kamar jira suke abu ya faru da kai sai a ta yayata ka ana ƙara gishiri da magi a zance. Kafin a ankara zancen har ya sauya daga ainihin yadda yake. Shi yasa ake so mutum ya kiyaye me zai saurin tura mutane a kafafen sada zumunta wato social media. Sake rufe fuskar ta don kada su gane ta. Wani daga can kujerar baya ya ce, ni ma ina da wani hoton nata daban, ni nawa ma har da mijin. Wayar ta sayi miƙo shi ma da hotonsu na Dina ita da Abubakar. Mutumin ya ci gaba da cewa, ni a yadda aka turo cewa aka wai kafin a ɗaura auren ne aka tsinci gawarsa a ban ɗakin hotel. Shi ne wai aka kalawa yarinya. Ana tunanin wata yawa ciki ta kashe shi. Har zuciyarta zancen ya yi mata ɗaci. Sai dai kamun a gama ganin hoton wata ta ce ita ma ta ji labarin. Amma cewa aka yi rasuwa yi a gidansu kuma a rana aka gane amaryar na da ciki. An dai rasa gane cikin ko na waye, nashi ne ko na yayan shi, don amaryar tana bin maza. Duk a masu bayanin na matan ne ya ɗan yi kama da gaskiya. Duniya kenan, kowa da abin da zai ce ba tare da ya san gaskiyar lamari ba. Asma'u tana ji mota ta kaure da tsine mata ita da Abubakar, ga waɗanda suka yadda ya yi wa wata ciki. Rufe ido ta kamar mai bacci tana ta kukan zuci har suka shiga tashar Azare ta jihar Bauchin Yakubu.
Dama ai haka lamarin duniya ke. Allah dai ka iya mana, Allah ka sa mu gama da duniyan nan lafiya kuma ka raba mu da mummunar ƙaddara. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za a kwashe da Asma'u da fasinjojin mota. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.